أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، ثم الصلاة والسلام على الهادي الأمين والمبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، ومن دعا بدعوته وتقلد بأخلاقه صلى الله عليه وآله وسلم إلى يوم التناد. وبعد، ‘yan uwa al'ummar musulmai masu sauraronmu da waɗanda za su saurare mu nan gaba, ina yi mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, mahalicin kowa da komai, wanda yardarsa ce da amincewarsa ta rayar da mu zuwa wannan rana ta Laraba, 5 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda kuma yake dacewa da 23 ga watan tara, miladin Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2020 daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin wannan haɗuwa tamu, ya sa abin da za mu tattauna a wannan guri ya zama wani sanadi da zai zama dalili, wato dalili na hankaltuwar adadi mai yawa daga cikin mutane. ‘Yan uwa musulmai, wannan bayani da zan gabatar a daidai wannan lokaci na sa masa take da "Ruwa ya ƙare wa ɗan kada". Babban abin da ya ja hankali na wajen gabatar da waɗannan nasihohi ko waɗannan bayanai ko waɗannan jawabai, babban abin da ya ja hankali na zuwa aiwatar da wannan shine abin da wani daga cikin ɗan uwa ya tura mini ranar Lahadi da ta gabata, wanda ya tura mini wata muhabara da aka gabatar ranar Asabar a masallacin Tarayon, wanda aka samu gamaryar malamai daga ɓangarori daban-daban, kama daga ɓangarar wato ainihin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wadda ita ce ta zama mai gayyata kuma ta zama mai masaukin baki kuma ta zama wato ƙirjin biki a wajen gudanar da wannan taron ga baki ɗaya, har zuwa ɓangaren ainihin ɗariƙar Tijjaniya, sai kuma zuwa wato ainihin wani ɓangare daga cikin ɗariƙar Ƙadiriya, wanda aka haɗu guri ɗaya wato suka gabatar da wasu bayanai da suka yi mai take da "Hattara da Abdul Jabbari" ko kuma abin da yake kama da haka, da cewa za a yi tonon silili ga Malam Abdul Jabbari, da cewa za a kunyata da'awarsa, za a dusashe haskensa, za a dakatar da manufofinsa. Wannan shine babban abin da aka gina wato ainihin wannan muhabara a kai. Cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, na saurara daga farko har zuwa ƙarshe. Da haka na zaɓi wasu nukuɗoɗi guda 12 wanda nake ganin ya kamata na ɗan faɗi kaɗan daga cikin abubuwan da na saurara, ko kuma in ce bayanin nawa ne na kasa shi zuwa gaɓoɓi 12, don ya zama cewa mun gabatar da nasiha tare da warware kaɗan daga cikin wasu shubuhohi da aka isar cikin wancan ainihin waccan muhadara da aka gabatar. ‘Yan uwa musulmai, abu na farko, gaba ta farko da zan buɗe da ita a cikin ainihin wannan bayani nawa shine kira zuwa ga dukkanin al'ummar musulmai ga baki ɗaya. Wannan kiran shine ya wajaba akan duk wani musulmi da yake amsa sunan musulunci, ya wajaba a kansa ya goyi bayan aikin albirru ko kuma aikin attaqwa. Shi ko abin da ake cewa albirru shine ismun jami'un li kulli sifatil khair, wato wani suna ne wanda ya haɗe dukkanin wata siffa mai kyawu. Dukkanin wani aiki na albirru ko attaqwa ya wajaba akan musulmi ya goyi bayan wannan, akalla ya taimaka ma wannan abin da dukiya, ko ya taimaka da shawara, ko ya taimaka da gangar jikinsa, ko ya taimaka da ruhinsa, ko ya taimaka da goyon bayansa a cikin zuciya. Allah subhanahu wa ta'ala ya nassanta hakan a cikin Alƙur'ani mai girma, yana mai cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Allah ya ce ya ku musulmai, ku taimaki junanku 'alal birri akan aikin da'a, dukkanin wato wani abu mai kyau, dukkanin wani al'amari mai kyau wanda yake bayuwa zuwa ga ba'a ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda yake bayuwa zuwa ga aiki na takawa. Allah ya ce ya ku musulmai, ku goyi bayan wannan abun, ku taimaki wannan abun da iliminku, da dukiyarku, da gangar jikinku, da ruhinku, da kuma zukatanku. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Yana daga cikin abin da ke shiga cikin faɗin ma'anar albirru, korar abin da yake na ƙarya da kuma tabbatar da abin da yake na gaskiya, kautar da mutane gabarin mara gurbin aƙida, mara gurbin mu'taqadi na addini, da kai su zuwa ga sahihin addini, ga sahihin mu'taqadi wanda zai kai su zuwa gidan aljanna. Saboda haka dai a wannan aya Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Wannan ita ce gaba ta farko. Gaba ta biyu, yana daga cikin abin da yake nuna gaskiyar mai gaskiya shine haɗuwar kan abokan adawa da juna akan wannan mutumin da manufar a daƙile shi, musamman masu kira zuwa ga addini. A ce an samu wani mutum guda ɗaya yana kira zuwa ga addini, sannan kuma a samu gamaryar adadi mai yawa daga ɓangarorin addini waɗanda suke faɗa da junansu su haɗe kai guri ɗaya don su yaƙi wannan mutum. To wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna gaskiyar shi wannan mutumin da yake kira ɗin nan zuwa ga addini. Dalili kan wannan aya ce a ciki, wato daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Dalili kan wannan abin da ya faru kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da ya bayyana, ya fara da'awa zuwa tauhidi, ya fara da'awa zuwa ga ainihin kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da ya zo ya tarar da Yahudu da Nasara da kuma mushrikai waɗanda suke a Makka. A lokacin kafin ya zo sun wayi gari suna faɗa da junansu. Allah ya ba mu labari da cewa ga abin da suke faɗa: wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in wa hum yatluna kitab. Allah ya ce Yahudawa suna cewa ai nasara ba, wato nasara ba komai ba ne, haka su ma nasara suna cewa Yahudawa ba komai ba ne, suna faɗa da junansu gaya, suna yaƙi da junansu gaya. Amma a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, sai gashi sun haɗe kai guri ɗaya, sun ɗinke, sun zama abu guda ɗaya don manufar Yaƙar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai gashi Yahudawa, sai gashi Nasara, sai gashi mushrikai sun haɗa kai wajen daƙile da kuma disashe hasken da'awar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan dalili ne babba, dalili ne wadihi da ke nuna mana a lokacin da malami, a lokacin da mai da'awa ya zo yana kira, aka wayi gari yau ɓangarorin da suke da'awa da junansu yau sun haɗe guri ɗaya da tunanin za a yaƙe shi. Lallai mu a gurinmu, a fahimtar mu, wannan ɗaya ne daga cikin abin da yake nuna gaskiyar wannan mutumin. Domin dole dukkanin kulle kai abin ya kai kulle kai, dukkan ban mamaki abin ya kai abin mamaki, yadda muka waye gari yau ƙungiyar Izala ta haɗu da ƙungiya, wato da ainihin ɗariƙar Tijjaniya da wani ɓangare cikin Ƙadiriya, wai an haɗu guri ɗaya a masallaci ɗaya akan wani mutum guda ɗaya. Bayan kuma waɗannan da suka taru a wannan gurin, babu mutum ɗaya a cikinsu wanda bai kafirtar ko ya bid'antar da ɗan uwansa ba. A wannan masallacin da suka taru su 'yan ɗariƙar Ƙadiriya ɗin da kuma Tijjaniya ɗin, a wannan masallacin da suka taru an bidi'antar da su, an kafirtar da su, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba a cikin wannan masallacin. Sai gashi yau an waye gari sun tako kafa, sun wanko kafafuwansu, sun zo ainihin za su haɗu da waɗancan su je su yaƙi wani mutum guda ɗaya, wanda muke da imanin idan sun haɗu an ci nasarar yaƙin kuma ƙarshe kansu za su koma. Amma abin da ya kulle kai, sai gashi sun manta da bid'antarwar da suke wa junansu, sun manta da kafirtarwar da suke wa junansu, amma tare da haka sun gayyata cewa a zo don a haɗu a daƙile hasken wancan bawan Allah. Da haka abin da kuka yi, kun nuna wa duniya ne, kun yi ishara ga duniya ne kan cewa wancan malami ko da baya kan gaskiya 100%, to yana kan gaskiya fiye da ku ninkin ba ninkin matsayinku. Saboda haka wato ainihin wannan abin zai bayu ne zuwa ga ainihin jayuwar hankalin mutane zuwa gare shi, saboda a bayyane yake ya nuna cewa ƙungiyar Izala ita kaɗai ba za ta iya faɗa da shi ba, sannan kuma Tijjaniya ba za ta iya faɗa da shi ba, sannan waɗancan da suke kiran kansu 'yan Ƙadiriya su ma ba za su iya faɗa da shi ba, ba za su iya dusa shi haskensa ba. Kuma abin mamaki, duk abin da muka gani ɗin nan, ni iya abin da na fahimta, na fahimce shi a matsayin mataki na hasada. Dalili, kakab cikin masallacin tun daga matakin ƙasa har zuwa matakin sama da suka halarci wannan taron, babu mutum ɗaya a ciki wanda ya ɗauki kaso 1 cikin 10 shuhurar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wancan malamin da suke yunƙurin dasa wato haskensa. Don haka yan uwa musulmai, wannan ita ce gaba ta biyu da nake so ne magana kanta. Sannan ainihin gaba ta wato uku, taron da malamai suka yi a cikin wancan masallacin, haɗuwarsu gabaki ɗaya guri ɗaya ya nuna cewa taronsu gabaki ɗaya taro ne na yuyuyu, kamar yadda na faɗa kenan. Taro ne na yuyuyu kai. Sannan ya nuna cewa lallai abin da Sheikh Malam Abdul Jabbari ɗan gidan a Sheikh Malam Muhammad Nasir Kabara yake faɗa lallai gaskiya ne kenan. Bai sa na faɗa haka, sun taru ne don su ƙaryata abin da yake kira zuwa gare shi. Me yake kira zuwa gare shi? Shi malamin ya ce a cikin littattafan da aka inganta, a cikin hadisan da aka inganta, akwai hadisai waɗanda suke na ƙarya gurɓatattu, waɗanda suke bayuwa zuwa ruguje darajar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda suke bayuwa zuwa ruguje darajar addinin musulunci, waɗanda suke bayuwa zuwa ruguje ainihin kimar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce dole ne mu zo mu miƙe mu cire waɗannan ababen daga cikin waɗannan littattafan namu.
Abin da ya faɗa kenan. Kaga kenan tun da yanzu sun taru don su faɗa da shi, ya kamata abin da ya kamata mu ji ya fito a bakunansu shine ɗayan biyu: ko su gazganta mana zancensa cewa akwai zantuka na tatsuniyoyi da ƙarya da ƙage a cikin hadisan da aka inganta, ko kuma su ce a'a, ƙarya ne, babu wani hadisi daga cikin hadisan da aka inganta wanda yake bayuwa zuwa ga cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake bayuwa zuwa ga ainihin cin zarafin Alƙur'ani, wanda yake bayuwa zuwa ga cin zarafin Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine abin da muke buƙata mu ji. Amma abin mamaki, abin da ya kulle kai, har aka kammala zaman gabaki ɗaya ba a tabbatar da ɗaya cikin waɗannan ababen guda biyu ba. Da haka na ce wancan zama da wancan taro ya nuna cewa taro ne na tsintsiya babu shara. Dalili, abin da jama'a suka yi kasake suna jiran su ji daga bakunanku ba shi suka ji ba. Abin da kawai ya rage, in kun yi bayani, idan kun gasganta abin da ya faɗa, a matsayinku na malamai sai ku haɗu ga baki ɗaya tare da shi, ko kuma kowa ya a matakin shi na shi kaɗai ya je ya aiki tukuru domin a kori waɗannan ƙazaman hadisan daga cikin waɗancan littattafan da aka inganta. Idan ko a'a, ya tabbata cewa to kun yi ikirarin cewa babu wani hadisi na ƙarya cikin littattafan da aka inganta, to shi kenan ya rage yanzu ku je ku yi bayani ba zagi ba cin mutunci, kuma shi ma ya je yi bayani ba zagi ba cin mutunci. Mutane Allah ya ba su ƙwaƙwalwa ne don su yi amfani da ita wajen ware da gane abin daidai da abin da yake ba na daidai ba. Da haka mutane sai su yi alƙalanci, su ɗauki wanda ya dace da hankalinsu da tunaninsu, su ƙyale wanda bai dace da hankalinsu da iliminsu da tunaninsu ba. Wannan kawai shi ne lamarin addini. Ba lamari ba ne ba wanda ya wato yake na takura, wanda yake na ainihin wato wani abu wanda yake da wahalar shawo kai. Abu ne mai sauƙi, amma idan mutane sun ɗauke shi da sauƙi. Wannan ita ce gaba ainihin ta uku. Gaba ta huɗu ko ya'yan uwa musulmai da nake so na faɗa cikin wannan bayani nawa shine magana da malamin farko, ko kuma in ce malamin ƙarshe, ya faɗa cikin masu ta'aliki na cewa wannan shehin malami ya sanya shakku a cikin zukatan mutane kan maganar rashin cikar Alƙur'ani, cewa yana da itikadin cewa Alƙur'ani bai cika ba. Sannan ya gangaro zuwa ga cewa yanzu ya zo yana saka shakku kan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bari mu ɗauki na farkon magana akan saka shakku game da cikar Alƙur'ani. In haka ne, to za mu ce da kai ba shi ne ya fara yi ba. Bari in gaya ma mutum guda uku wanda su ma suna daga cikin waɗanda suka fara irin wannan zancen. Daga ciki akwai matar Annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha radiyallahu anha, na Aisha radiyallahu anha. Sannan mutum na biyu akwai Umar ɗan Khattab. Sannan mutum na uku akwai Abu Musa al-Ash'ari. Waɗannan mutanen guda uku kakaf su ma sun yi zance wanda ga dukkanin mai hankali mai karatu da sanin ya kamata, saƙon da za su isar a cikin ƙwaƙwalwarsa shine Alƙur'anin nan bai cika ba. Ɓangaren abin da ya danganci na Aisha akan maganar ayar rajam, ta ce da ayar ta kasance a rubuce a cikin ɗakinta, akwai wato ayar a rubuce a cikin ɗakinta. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ta ce sai muka shigartu da rasuwarsa. Daga nan sai akuya ta shiga cikin ɗakin ta cinye wannan aya. Yanzu in mun fahimta, asli akwai ta, amma akuya ta shiga ta cinye. Mu kula, ko da aka ce ita ayar An shafe ta a wajen karatu, amma a wajen hukunci tana nan. To mu sani ita fa bata ce Allah ya ɗauke lafazin ayar ba ya bar hukunci, a cewa ta yi da ayar ma tana rubuce ne, akuya ta shiga ta ɗauke. Yanzu tsakani da Allah, in har mun ɗauki wannan zancen, mun ɗauki wannan batun, yanzu ga wata aya cikin ayoyin Alƙur'ani cikin Suratul Ahzabi, akuya ta je ta cinye, me za mu ɗauka? Kuma a yanzu babu ita cikin Alƙur'ani, me za mu ɗauka kenan? Me tunani zai karɓa? Me hankali zai kai gare shi? Shine a cikin Alƙur'anin nan akwai ayar da babu ita, akwai ayar da take munazzala, amma yanzu babu ita a cikin Alƙur'anin. Idan hakan ya tabbata cewa ayan nan saukakkiya ce ga ta nan, amma matsalar samu shine akuya ta cinye, in haka ne tsakani da Allah, yanzu idan mutum ya ce alƙur'anin bai cika ba sakamakon babu waccan ayar, alal misali, bai yi aiki da wannan hadisin ba, bai yi aiki da wannan batun na Nana Aisha ba, in haka ne, so saboda haka wannan ikirarin na cewa wai ya sanya shakku cikin ayoyin ko kuma cikin cikar alƙur'ani, je kai fada da waɗancan riwayoyin da aka rawaito cewa da akwai ma ayar, kuma a cikin abin da ita ta faɗa ba ta ce an cire ko an share ba, cewa ta akuya ce ta je ta cinye. Yanzu menene ya haifar da rashin samuwarta a rubuce? Akuya ta cinye. Wannan ɓangaren na farko kenan. Ɓangaren na biyu, Umar ɗan Khattab shi ma akan ayar radamun ne, abin da ya faɗa ke cewa idan banda kar a ce na ƙara wani abu a cikin littafin Allah, ya ce da na rubuta ayar rajamu. Kenan idan mun fahimta da kyau, a fahimtarsa, a fahimtar Umar ɗan Khattab, a fahimtarsa wannan ayar samammiya ce cikin Alƙur'ani. Yanzu dalili ɗaya ne ya hana shi ya rubuta ta a cikin Alƙur'ani, shine kawai don gudun mutane kar su ce ya ƙara wani abu wanda baya cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan kawai shine. Idan har mun ɗauki wannan ƙaulin, mun ɗauki wannan riwaya, yanzu kenan hakan yana nufin Ƙur'ani ya cika, ko hakan yana nufin Ƙur'ani bai cika ba tun da an rasa wannan ayar a ciki? Ashe ba shi ne fara yi ba, ashe ba shi ne fara yi ba. Sannan ɓangare na uku shine ɓangaren Abu Musa al-Ash'ari, a lokacin da wata tawaga ta mahaddatan Alƙur'ani suka zo gare shi, a cikin wasulcin da yake ba su bayan yayi bayani, sai yake cewa wato akwai wasu ayoyi ko kuma wasu surori cikin Alƙur'ani masu tsayi wanda a da sun haddace sun kiyaye, ya ce amma yanzu ya manta. Abinda zai iya tunawa a ciki shine lauka na libni Adam, zuwa ƙarshen ayar da ya karanta. Yanzu kuma sai ce ya manta, amma yanzu babu wannan ayar fa a cikin Alƙur'ani. Idan mun ɗauki wannan ƙaunin, tsakani da Allah, wannan ya nuna Alƙur'anin ya cika ko Alƙur'anin bai cika ba? To mu sani in an ɗauki wannan, duk wanda ya ɗauki wannan ya fara ɗaukowa ne daga nan. Da haka in za a fara faɗa don a tabbatar da cikar Alƙur'ani da ayi da Allah ke cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mun yi imani da wannan, mun amince da wannan 100%. Wallahi babu abin da yake ba samamme ba cikin Alƙur'ani. Duk abin da Allah ya saukar cikin Alƙur'anin nan, to fa yana nan a rubuce a cikinsa. Amma ba in mun ɗauki waɗancan riwayoyi, abin da za su nuna mana, domin ba fasu ce ba an share karatun ko kaza ba, a'a, shi ma Abu Musa al-Ash'ari cewa yayi mantawa yayi, mantawa yayi. Saboda haka wannan in har wato ainihin abin da kuka ji ya faɗa ɗin nan a munasabar karatunsa da kuka ɗauka cewa wannan saka shakku ne game da cikar Alƙur'ani, to ina mai cewa ba shi ne fare baga daga inda ya koyo can. Wannan shi ne ainihin ɓangare na huɗu. Ɓangare na biyar wato shi ne abin da nake kallo ko kuma nake so in faɗa a karo na biyar ɗin nan, wato a gaba ta biyar ɗin nan, shi ne tun da har yau Muka waye gari muka ji Ahlus sunna da kansu suna ƙoƙari, suna ikirarin kaiwa kotu, suna ikirarin da yunƙurin kai kotu ga malamin addini. Wato wannan yake nuna mana cewa lallai tura ta kai bango, lallai matsa ta kai matsa, lallai jijjigawar ta kai jijjiga, tunda har yau wanda yake da'awar hujja, wanda yake kuri da hujja, yana cewa babu wanda ya kai shi, ba wanda yake da ƙarfin hujja kamar sa, yau duka ya manta da waɗannan hujjojin, ya fara tunanin kai malamin addini kotu. Ma'ana yanzu shi a karan kansa a matsayinsu na Ahlus sunna masu cewa su 'yan salafiya ko 'yan izala, ma'ana yanzu sun kasa. Sannan gamar yadda suka haɗo, haɗin gwiwar da suka haɗo, su ma sun kasa kenan. Yanzu abin ba zai yiwu ba, dole sai an haɗa da kotu. Wannan shine saƙon da za mu fahimta a cikin wannan, cewa yanzu kuɗin kun kasa, ba za ku iya da shi ba, dole sai kun nemi taimakon kotu. A nan nake so in ce da ku, in har haka ake yi, wato za a kai mutum kotu don a dakatar da da'awarsa saboda ta saba da da'awarku, da a ce haka ake yi, to da izala ba ta yada a Najeriya ba. Domin izala ta zo a lokacin da Najeriya sarakunanta sufaye ne, 'yan siyasar ta musulmai sufaye ne, lauyoyinta sufaye ne, 'yan jaridunta sufaye ne, kowa nata sufaye, likitoci sufaye ne. Kuka zo kuka kawo gara'ib, baƙonnin abubuwa, kuka shigar cikin addinin nan, kuka haramta wa mutane sallah cikin masallatai, kuka haramta wa mutane cin yankan sauran musulmai, kuka hana mutane mun sauran musulmai sallah. Idan da a ce in mutum ya kawo abin da ya saba wa sauran mutane za a je kotu a dakatar da shi, da ku za a fara dakatarwa, don ku ne lamba ɗaya da kuka fara kawo ainihin saɓani da rabuwar kai a cikin Najeriya nan, cikin musulmai. Ɓangaren cewa ba za a buwa da sallah ba, ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba, duk a bakin ku muka fara jin wannan. Sannan abu na biyu da nake so in sanar da ku, ku sani fa cewa ita wannan Najeriya da muke a cikinta ba ƙasar musulmai ba ce, ba kuma ƙasar kiristoci ba ce, sannan ba ƙasar ahalus sunna ba ce, ba ƙasar 'yan shi'a ba ce, ba ƙasar sufaye ba ce, ba ƙasar marasa addini ba ce, ba ƙasar mabiya alƙur'ani zalla ba ce. A'a, ƙasa ce ta kowa da kowa. Ƙasa ce ta kana da 'yanci a cikinta, ni ma ina da 'yanci a cikinta. Kuma ƙasa ce da take tafiya akan turba na demokradiyya. Ita ko demokradiyya ɗin nan ta ba wa kowa 'yancin yi addininsa. Da ka ba ku da hurumi na a dakatar da wani malami don ya saba muku ɓangaren ra'ayin addini. Ba ku da wannan hurumi, ba ku da wannan hanyar, ba ku da wannan dalilin. Wannan shine ainihin abu na biyu a ƙarƙashin wannan gaba da nake son faɗa. Abu na uku ƙarƙashin wannan gaba shine ina so in sanar da ku cewa wannan ikirarin ma da kuka yi kaɗai abun kunya ne a gare ku. Wannan ikirarin kaɗai da kuka ambata abun kunya ne a gurinku, a ce ku haɗu har kashi kashi kashi, ɓangarori daban-daban, amma ku kasa magance matsalar, har kuna tunanin har sai kun haɗa da hukuma, sai kun haɗa da kotu, sannan ku dakatar da shi. To wannan abun kunya ne, kuma wannan kamar kun daɓa wa kanku wuƙa ne ma da karan kanku. Saboda haka wannan ainihin ita ce gaba ta biyar ainihin cikin wato abin da zan faɗa a cikin wannan nasiha tawa ko kuma waɗannan bayanai nawa. Sannan magana ta shida ko kuma gaba ta shida cikin bayani na, maganar a kawo wata fahimta daga cikin fahimtocin mahaifinsa akan addini wanda ta saba da ra'ayinsa ko fahimtarsa, sannan aka ba masa hujja da cewa shin ya fi mahaifinsa ilimi ne da har zai kawo akasin na mahaifinsa? To a nan nake so in ce wannan jahiltar alƙur'ani ne, wannan jahiltar alƙur'ani ne. Domin da a ce Babu jahiltar Alkur'ani, da mun gane cewa abu ne mai sauƙi mahaifi ya fahimci wata fahimta ta daban a addinance, sannan kuma ɗansa ya zo ya fahimci wani abu da ya ɗara wannan abun fahimta, ko kuma wato ya fahimci wani abu akasin wannan, kuma ya zama cewa na ɗan ya fi inganci kan na mahaifin. Makaranta kisar Annabi Dawud da Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam. Allah ke cewa wa Dawud wa Suleiman idh yahkumani fil harfi idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin. Abdullah faɗa kenan. Allah ya ce fa fahamnaha Sulaiman. Da Annabi Dawud da Annabi Suleiman sun zartar da hukunci akan wani al'amari, amma a ƙarshe sai na mata halilin mas'alar Allah ya danka shi a hannun Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Shin yanzu sai mi inkarin hukuncin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam kenan? Babu da dalili. Da haka rashin karanta siyaƙoƙin Alƙur'ani da rashin ɗaukan karantarwa daga Alƙur'ani shi ya haifar har za ku iya a ginsin ɗin wannan malamin da cewa mahaifinsa ya saba mai wajen fahimta. Idan ban da rashin adalci, kun manta shi da karan kansa ya rubuta littafi da ya rubuta wani abin daga baya zo ya janye. Saboda haka ainihin wannan ita ce gaba ta shida. Gaba ta bakwai kuwa shine magana akan kabari, wanda na ji wannan cewa ai kabarin ma kala biyu ne, akwai na Allah, akwai na mutane. To bari in ƙara maka, bayan ka faɗa ka saka sai kuma akwai na mamata. Domin a wani siyaki na Alƙur'ani Allah ya nuna mana cewa mamacin ne ma zai je da kansa. Allah ke cewa alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, hatta zurtumul maqabir, az-ziyara, wanda kowa ya san ziyara ba kai mutum ake ba, mutum ne yake zuwa da kansa. Amma nan Allah sai ce hatta zurtumul maqabir, har gashi ya kun zo makabarta. Da haka wannan ciwon da ya sa ya wannan ikirarin cewa kabarin kala biyu ne, akwai na Allah akwai na mutane da sauransu da kaza, ciwon da yake damunsa shine rashin fahimtar balagar Alkur'ani mai girma. Inda a ce ya san balagar Alkur'ani, akalla a ce ya je ya karanci wani darasi daga cikin durus na balaga da ake cewa almajazul mursal, lallai da ya fahimci yadda abin yake, da ya fahimci manufar summa amatahu fa aqbarahu. Da haka ainihin wannan shine abin da za mu faɗa a cikin wannan ɓangaren. Sannan wato gaba ta takwas da gaba ta tara da gaba ta 10 da gaba ta 11 dan tsallake su in mai da su na ƙarshe, sai in ɗauko wato ainihin gaba ta 12 wadda take magana akan malamin farko da ya fara yin bayani, wadda daga bayansa 'yan ta'aliki suka wato ta'aliki kenan. Na ɗauko abin daga wato ƙarshe zuwa farko kenan. Magana ta 12 abin da ke cikinta shine magana ce kan abin da malam wato ainihin Malam Kabiru yayi ta zagaye-zagaye a kanta, ya kuma kasa ba wa mutane cikakkiyar matsaya akan abin da ya zo ƙalubalanta. Ya zo ya ta zagaye-zagaye, ya ta kauce-kauce da sunan ya zo ƙalubalanta, ya zo raddi, ya ta zagaye-zagaye, amma har ya kammala bai ba wa ainihin masu saurarensa wata matsaya guda ɗaya da ya kamata su tsaya a kanta, wacce za ta sanya musu wato dukiyarsu ba. Ya gama zagaye-zagaye, ya gama zagaye-zagaye, ya kulle da kuri da kuma cin mutunci da kiran wani ɗan iska. To dukkanin wanda yake da fahimtar addini sosai, in wajen inkarinka da cin mutuncinka an yi amfani da zagi, to ba za ka mai da martani da zagi ba, sai ka bi salim alim, wato ainihin ka faɗi abin da yake zai warkar da zukatan masu sauran. Akalla ko shi mai magana ba zai gane ba, sai ka bi a hankali ka fahimtar da shi. A nan wajen nake so in ce ya kamata ka san da cewa Ya kai ɗan uwa, ka san da sanin cewa kamar yadda kake ikirari ko kuma kake inkarin wata ƙa'ida daga cikin ƙa'idojin da Malam Abdul Jabbari ya ginu a kai da cewa ƙa'ida ce mara asali, ƙa'ida ce mara asali, to ka sani yadda kake kallon cewa waɗannan ƙa'idojin da ya ginu a kai ba su da asali, haka ma dukkanin malaman jarhi da ta'adili suke, su ma gaba wato galibin ƙa'idojin da suke amfani da su wajen jarrahawa da wasaƙawa galibi ainihin ƙa'idoji ne waɗanda ba su da asali. Ƙa'idoji ne waɗanda ba su da asali, bal ba ma wai ba su da asali ba, da yawa daga cikin ƙa'idojin ababen zargi ne a gurin Allah subhanahu wata'ala, saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, ka sani ya kai ɗan uwa, gane cewa wane mai gaskiya ne ba zai iya ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ga musulunci ba ko ga Allah, ko kuma wane mara gaskiya ne zai iya yin ƙarya. Ka sani wannan haƙƙi ne na Allah subhanahu wata'ala. Dalili kuwa, kai ko malaminka ko malamin malaminka ko wani magabaci daga cikin magabata, na tabbatar bai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam fahimtar ɗan adam ba. Na tabbatar bai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam fahimtar al'amura ba. Amma tare da haka me ya faru? Sannan me Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana raye? Ga abin da Allah ke cewa. Allah ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madina maradu 'ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila 'adhabin 'adhim. Allah ya ce wa mimman haulakum min al-a'rab, daga na gefen ku daga cikin Larabawa, Allah ya ce munafiqun, akwai munafikai. Wa min ahli al-madina, haka daga cikin mutanen Madina ma akwai munafikai. Allah ya ce maradu ala nifaq, sun yi zurfi a cikin munafurci, sun goge wajen munafurci, sun kware. Amma Allah ya ce la ta'lamuhum, kai annabi baka san su ba. Allah ya ce nahnu na'lamuhum, mu ne muka san su. Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai san su ba, shine ya san su. Allah ce sanu'adhibuhum marratayn ila akhir al-aya. To idan har fiyayyen halitta alaihi salatu wassalam suna tare da waɗannan kuma bai gane su ba, Allah ya ce bai gane su ba da nassin Alƙur'ani, la ta'lamuhum, baka san su ba, nahnu na'lamuhum, mu ne muka san su. To ina ga wani, ina ga malamin jarhi da ta'adili, ina ga malamin jarhi da ta'adili da har zai iya gane wane fika ne, wane mai gaskiya ne? Ta wata hanya zai gane wannan? Idan ya san zahirinsa, shin ya san baɗininsa? Wata hanya suke bi suna ƙara isar da yaudararsu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Allah ba mu labari a cikin ayoyi guda biyu. Aya ta farko tana cikin suratul Baqara, Allah ke cewa wa minan nasi may yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl. Allah ya ce wallahu la yuhibbul fasad. Allah ya ce daga cikin mutane akwai wanda zancensa yake burge ka, yake baka sha'awa, in yana magana abin raɗau-raɗau abin sha'awa, kamar ba ya daina ba, kamar ba mutumin kirki sai shi, kamar ba na Allah sai shi. Allah ya ce wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi, wannan mutumin ko yana tabbatarwa Allah abin da ke cikin zuciyarsa, wa huwa ala khisam, shi mai tsananin husuma ne akan addinin Allah subhanahu wataala. Aya ta farko kenan. Aya ta biyu, Allah ya cewa wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada. Allah ya ce in ka gansu sai jukkunansu ya burge ka, ɓangaren shigarsu da ɓangaren ainihin ɗabi'o'is da hai'arsu. Allah ya ce in suka yi magana kuma tasma'a liqawlihim, zaka ji zancen nasu ka'annahum khushubun musannada, tamkar azara ce wato a ɗamfare da juna. Za su yi amfani da lafazi, za su yi amfani da shiga a zahiri, ɓangaren shiga da hai'a da magana, ba yadda za ka gane cewa mutanen banza ne, ashe ko mutanen banza ne. Allah ya ce la ta'lamuhum, baka san su ba, nahnu na'lamuhum, mu ko muka san su, mu ne muka san su. To idan har fiyayyen halitta alaihi salatu wassalam ya zauna da irin waɗannan mutanen da suke matukan bashi suke burge shi, kuma gashi mutanen banza ne, ina ga malaminka na jarhi da ta'adili, ta wata hanya ya wathaka bayan ko shi din bai san gaibi ba, bai san ɓoyen mutum ba, in ya san alaniya, in ya san bayyanar mutum, bai san ɓoyayyen shi ba. Saboda haka ainihin wannan hanya hanya ce mara asali, cewa wane ya wathaka wane, wane ya jarraha wane, wane ya wathaka wane, billahi lazi abu ne wanda ba shi da asali a cikin addinin musulunci, ba shi da asali wannan. Sammaitumuha antum wa aba'ukum, kirkirarren abu ne wanda ya faru bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yanzu wanda yake da imani da wannan har yana da bakin magana akan wata ka'ida daga cikin ka'idodin da wancan malami ya ginu akai don fahimtar abin da yake gani shine na gaskiya, har kana da bakin magana a cikin wannan. Sannan abu na biyu, ka sani wannan abun shi kansa ƙarshe idan mutum ya zo yana ta bin diddigi, wane mutumin kirki ne, wane mutumin banza ne, wannan kansa abin zargi ne a gurin Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wala tajassasu, wala tajassasu, kar ku dinga bin diddigi mai wane yake aikatawa, mai ɗabi'a sa, mai aikin sa. Allah ya ce kar ku yi wannan, domin ƙarshe abin da zai faru shine bin diddigin ƙarshe zai haifar da ɗaya cikin abu guda biyu, ko a ce wane mutumin kirki ne, ko kuma a ce wane mutumin banza ne. To in an ce wane mutumin banza ne kuma har aka rubuta a rubuta wane ba mutumin kirki ba ne ba, wannan an yi kenan abin da Allah ya haramta da cewa wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al iman. Idan ko an zo an shaide shi kan shaidar da ba a tabbatar da ita ba, ƙarshe hakan sai ya bayu zuwa ga yin shaidar zu. Allah kuma ya ce fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla adh-dhur, haka Allah ya faɗa. Saboda haka in har kana wato har kana da wato wannan itikadin na yadda da jarhi da ta'adili da cewa ya kawo ka'idar da ba ta da asali, to ina mai gaya maka to ka ɗauko aikin da ya fi ƙarfin tunaninka kenan. Dalili ga dukkanin wato malaman jarhi da ta'adili galibin ka'idodin da suke amfani da su abin zargi ne a gurin Allah, sannan ba su da asali a cikin addinin musulunci. Shawara ta da ku malamai da ma waɗanda suke ba ku ba, shawara ta gare ku shine tsayuwa, aƙalla in ba a ƙarita duka ba to shine a tsayu akan ƙa'idan nan da shi malamin nan, shehin malamin nan, Malam Abdul Jabbari ya ginu a kai na kallon matanin hadithi ba kallon sanadinsa ba. Kar a kalli wa ya rawaita, a kalli me aka rawaita. Abinda aka rawaita ɗin nan alƙur'ani ya zama mizaninsa. In abin nan ya dace da alƙur'ani a ɗauka, in bai dace da alƙur'ani ba a watsar. In alƙur'ani bai inkari ba kuma sannan bai gaskanta ba, mu aiwatar. Wannan ita ce ƙa'idar da ya kamata dukkanin malami ya ginu a kanta. Ita ce ƙa'idar da ya kamata malami ya ginu a kanta.
Domin in har mun shigartu da kallon wayar rawaita, shin muna da tabbaci kansa? Idan mun san bayyanansa, shin mun san ɓoyansa? Mutum nawa ya yi ƙarya ya gama ƙaryarsa ya mutu, kuma mutumin nan mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kirki ba ne, amma kuma duk a cikin rayuwa kowa yana tunanin mutumin kirki ne. Sau nawa kai wannan? Saboda haka wannan a taƙaice shine ɗan shafa magana da zan yi ɓangaren shi wannan ainihin malami. Ni zan ci da kai malami, duk da ka cewa ka ce ba za ka ce wa wancan malami, ni na ce kai malami ne akalla kenan. Domin in mutum har zai karanta alkur'ani, zai karanta ainihin wato ainihin ulum daban-daban, akalla ko da ulum ɗin nan guda biyu ne ko ɗaya, a kira mutum malami da wannan. Saboda haka wannan ita ce shawarata. Sannan ina jan hankalinka da kai da ire-irenka, karfa son zuciya da ɓangaranci da abin da Allah ta kullu hibbin bima ladayhim farihun, kada hakan ya hana karɓar gaskiya a yayin da kuka ganta. Aƙalla wannan malamin in ba wato ainihin idan ba mu yabe shi ba, ba za mu kushe masa ba. Ina da imanin a gurare daban-daban da yake magana, ina da imanin kai ma kayi imani gaskiya ke faɗa. Saboda haka sai na yi ribas na koma baya akan magana ta takwas. Na jinkirtar da su ne saboda maganar ta ɗauki hankali na sosai. Saboda me? Sun ɗauki hankali na saboda na ji su ne a bakin wanda nake da ainihin masaniya na san da cewa a da suna tare da shehin malami, suna tare da shi sosai, kuma ina da imanin sun amfani juna, ina da imanin ya amfani da malamin. Amma kuma sai na ji zantukan a bakinsa. Kafin na saurara bayan an tura min, da na ga cewa cikin masu ta'aliki akwai Mas'ud bin Mas'ud, wallahi tallahi sai daga bana ya faɗi. Saboda ni na san wane ne Malam Mas'ud, kuma ni na san wane ne Malam Abdul Jabbar. Ina da imanin tarayya guri ɗaya ya zama irin wato wannan malamin su ne suke biye da wato a bayan Sheikh, wato Sheikh Malam Abdul Jabbar, a ce su ne a bayansa, masu tare wasu ƙura daban-daban masu tasowa. Ba ƙaramin alheri ba ne, sannan kuma ba ƙaramin abu ne mai mahimmanci wanda zai amfani addinin nan ba. Dalili, a ƙa'idar addini wato ainihin ana so ya zama cewa masu kira zuwa gare ta mutane ne waɗanda suke gogaggu ɓangaren karatu. Abinda nake so na faɗa maganganu ne guda huɗu kacal akan wannan ɓangaren. Magana ta farko shine ainihin maganar da malamin ya faɗa na cewa Malam Abdul Jabbari yana yin hikayar cin mutum, wato yana ambato abubuwa na cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan wai yana nakaltowa ne. Ya bayyana cewa wannan abun ma ridda ne, saboda yana yin hikayar barna don ya faɗa da ita. A nan nake so na yi wani tambihi ga wannan malami. Yana da kyau kar ka kuskura wannan ɗabi'ar ta afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din ta ɗauke ka. In zaka hukunta alqur'ani, ɗauke shi daga farko zuwa ƙarshen sa, sai ka zauna lafiya, karkai tanakudi. In har ka ce ai hikayar barna dan ai faɗa da barnar, wannan ridda ne, to ina mai tabbatar ma da cewa yanzu abin da kai ɗin kayi abin da shi kuma ya fi ridda. Dalili a nan wajen shi ne, in mun karanta alƙur'ani da kyau za mu fahimci wasu al'amura masu yawa. Al'amari na farko, idan Allah zai bayanin shari'a, dukkanin abin da ya danganci ainihin zance ne mai nauyi akan saka yawa, mun yi ittifaƙi da kai a nan na da haka. Sannan a wajen ba da labarin al'amurra, a nan ma Allah yakan saka ya zantuka, nan ma mun yi ittifaƙi da kai.
Amma gurin da muka saba da kai shine gurin da ka kasa kawowa, shine gurin da Allah idan zai mai da martani ya mai da raddi akan wasu zantuka na wasu mutane, Allah subhanahu wata'ala kuma a nan yakan fito da maganar da suka faɗa ɓaro-ɓaro, ya ambata ta da irin lafazinsu don ya motsa aɗifar masu sauraro da masu karatu don su karɓi raddin da ake so a isar zuwa ga waɗancan kafiran. Ta faru akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karanta ayoyin Qur'ani gashi nan. Allah ya faɗa yana cewa, yana hikayar zancen kafirai yana cewa, wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr innaka lamajnun. Suka ce ya kai wannan da aka saukar wa alqur'ani azzikir kenan, suka ce innaka lamajnun, taukidi biyu, innaka lallai kai lamajnun, lallai kai mahaukaci ne. Da confidence suka faɗa, kuma da confidence alƙur'ani ya hikaito. Da kake cewa ana hikaitowa da confidence, alƙur'ani ma da hakan yayi da taukidin guda biyu, innaka lamajnun, lallai kai mahaukaci ne. Bayan wannan, kafin na ce komai, bayan wannan aya ta biyu an ce da annabi matsafi ne. Allah ya ce wa ajibu an ja'ahum mundirun minhum wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab. Suka ce annabi sahirun ne, matsafi ne, boka ne, kazzabun kuma cikakken makaryaci ne. Mubalaga, kazzab cikakken makaryaci ne. Bayan wannan, wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Suka ce annabi sha'ir ne kuma majnun ne. Dukka Allah ya hikaito waɗannan zantuka ba don kawai ya shiru kansu ba, ya hikaito su don ya mai da martani a kansu. Allah ya faɗi cewa ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, ya ce ma huwa bi qawli sha'ir. Duk ya mai da martani kan ilahirin dukkanin wa'annan lafuzza. To bari mu dawo kan lafuzza. Cikin duk abin da ka ce malamin ya faɗa, ya ce wai an riko hannun annabi zagalo zagalo, da kuma cewa an wato ambaci manzon Allah kuma an ambaci bunsuru, ka ambato wannan. To bari in tambaye ka tsakani da girman Allah, cikin dukkanin lafuzzan da ka taɓa ji malamin ya faɗa, wani lafazi ne muninsa da aibinsa da ƙazantarsa ta kai ƙazantar a cewa mutum mahaukaci? Ni a fahimtata babu wani zagi da in an yi wa mutum kuma ya hau jikinsa, wannan zagin zai karya alkadarin mutum, ya ci mutuncinsa, ya karya dukkanin wani kwarjininsa, ya hana ta magana shi wato tasiri, irin a siffanta mutum da mahaukaci. A cewa mutum mahaukaci, yanzu in har zukatan mutane suka karɓi wannan kalmar cewa mahaukaci ne, duk abin da zai faɗa babu wanda zai ɗauke shi da serious. To amma fa haka sun ga wanda Allah cewa mahaukaci a gurare daban-daban suka ce mahaukaci, da Allah ya tashi kuma ya hikayar abin, sannan suka ce da shi matsafi, boka. Kai ka san boka kuwa? Suka ce boka ne, suka ce mawaƙi ne, suka ce cikakken makaryaci ne. Duka abin da aka gaya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kenan, kuma abin da alƙur'ani ya hikaito kenan. Kai kuma sai ka ce hikayar ma kanta a hikaito kanta, ba wai kai ka faɗa, a'a, ka hikaito kanta ka ce wannan ridda ne. Yanzu in har ka ce wanda ya hikaito ɓarnar da aka faɗa kan annabi sallallahu alaihi wasallam don a yi raddi kan wannan ɓarnar ka ce ridda ce, to a nan nake cewa da kai kayi abin da ya fi ridda. Dalili, sai in tambaye ka, ita wannan ayar ta ya ayyuhal ladhina zila alaihi dhikr, wane ne yayo jakadancinta? Malaika Jibril. A bakin wa aka jita? A bakin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ka ce duk wanda ya hikaito Cin mutuncin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce yayi ridda. Wal iyazu billah, astaghfirullah wa atubu ilai. Me kake so ka gaya mana ne? Shin kana so ka ce da mu mala'ika Jibril yayi ridda kenan? Kana so ka ce da mu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi ridda kenan? Wal iyazu billah, subhanallah, wani irin lafazi ne wannan da yake da cikakkiyar karanta haka? Ba kai tunanin wannan ba? Ba kai nazari kan wannan ba? Duk abin da ka ce ya faɗa a wannan gurin, babu wanda ya yi kusa da ya kai wato munin kalmar mahaukaci. Amma ana sai ka ce wanda ya hikaito ya yi ridda. To yaya mala'ikan da ya hikaito an ce wa Annabi innaka lamajnun, shi ma hakan ne ya yi riddan? Yaya annabin da ya isar da lafazin shi ma ya yi riddan? Ya yi riddan kenan? Yana da kyau ka tambayi kanka. Kaga a itiqadinmu, wanda duk zai jingina ridda ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mutumin idan akwai abin da ya fi ridda, to shi ya aikata wannan aikin. Da haka cikin lafuzza masu taushi nake kiranka da gaggawa ka janye waɗannan lafuzza na hakikanin gaskiyar magana. Domin me? Domin gudun kar ka haifar wa kanka matsala a gaban Allah subhanahu wata'ala. Domin ka ɓaro magana mai girman gaske. Burinka na ka cimma manufarka kan wani abu ya sa ka makance, ka kasa hango waɗancan ayoyi, ka faɗi abin da za ka faɗa don cin zarafin wanda kake so ka ci zarafinsa. Da haka kirana da shawara ta a gare ka shine maza maza a janye waɗannan lafuzzan da gaggawa, a janye su da gaggawa, a janye su da gaggawa, a janye su. Sannan ainihin magana ta gaba, magana ta tara kenan, shine akan ayar da malamin ya jawo, ya ce ai an ce mali hadar rasul ya akulu ta'am. Kace asali ba wai cin abincin ake magana ba, ana magana ne kan shiga ban daki. Sai ka ce amma sai aka saka ya dan kar a ci, kar a ambaci zancen da zai zama cin fuska ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma su lafazin kafirai suna cewa mai shiga ban daki. To a nan zan faɗi nan tuka guda biyu. Zance na farko, ina so ka ankara sosai, kar ka shiga cikin faɗin waɗanda Allah ke cewa yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i. Ai ba iya cin abincin kaɗai aka ambata a gurin ba, an ambacewa wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama, Allah sai ce wa yamshi fil aswaq. Shin tsakani da Allah, da tafiya wake da cin abinci da kuma shiga toilet, wanne ne ya fi alaka da zuwa kasuwanci? Da zuwa toilet, da zuwa bayan gida, da kuma cin abinci, wanne ne ya fi alaka da zuwa kasuwa? To amma dan me ka fanɗare a nan kuma can ka kasa cewa komai? Ka tuna a baya cikin Suratul Anbiya'i Allah na cewa wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'am. Allah bai taba sanya wa mutane su annabawan da ya turo a baya, bai taba sanya musu jiki wanda ba sa cin abinci ba. Allah ya ce wa ma kanu khalidin. Dukkanin ma yana nufin shiga ban daki kenan. Sannan a can gaban ayar da ka jawo, Allah yana cewa wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Shi ma dukka a nan wajen bayan gida ake magana. To in bayan gida ake magana, to magana ta tabi a nan wajen shine yanzu fa abin da kai na ruguza hadisai ya ninka ninkin ba ninkin abin da shi Malam Abdul Jabbar yake yi, wanda shi yana yi ne da sarihin al'amurra da bayyanannun al'amurra wanda suke in an karanta su zuciya za ta motsu, za ta ji kaushi game da shi. Dalili, babu wani sahihi daga cikin sihahu, Babu wani musnad daga cikin masanidu, babu wani mu'jam daga cikin ma'ajim wanda bai kawo kitabun tahara ba. Kuma duk wanda ya kawo kitabun tahara babu wanda bai kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa ya je bayan gida ba, da lafazin bayan gidan kuma. Yanzu su ma dukka waɗannan sun shiga layin waɗancan kafiran kenan ko? Ashe kenan ku ba ku fahimta ba. Yanzu ku kun gayyato wannan malamin da dan ya zo ya yaƙi da wancan malamin saboda yana faɗin abin da bai dace da ra'ayinku ba. Amma yanzu ya zo ya isar muku da wato saƙo mafi haɗari a gare ku fiye da wancan haɗarin da kuke zargin wancan malamin da shi. Dalili kun danganta wato a sarihin zancen, in har a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je banɗaki maganar banza ce, shi sa Allah ya saka yata. To yanzu dukkanin waɗannan masu littattafan nan gabaki ɗaya mutanen banza ne don sun yi maganar banza akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine abin da za mu fahimta cikin zancenka, shine abin da za mu gane a cikin zancenka. Sannan abu na uku da zan faɗa ya kai ɗan uwana shine magana akan abin da malamin ya faɗa, ya ce wanda ya kashe shi ya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kashe rusulu gabaki ɗaya, ya kashe dukkanin salihai da kowa da kowa. Sai ka ce duk duniya babu wannan mutumin da in an kashe shi Annabi a kashe. Kana mai jingina wannan ma a matsayin kalma ta ridda. In ko ka faɗi haka har yanzu ka ƙara jaɓawa, domin Allah ne ya ce wa katabna alaihim fiha, ba wannan bakai. Allah ce min ajli dhalik, Allah ce katabna ala, ba ita nake nema ba. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wato annahu man qatala wa katabna alaihim fiha, ba ita bace ba. Allah ke cewa annahu man qatala nafsan bighairi nafsin min ajli dhalik, Allah ce annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nas jami'a. Min ajli dhalik katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi, Allah ya ce faka'annama qatala an-nas jami'a. Wannan Allah ne ya nassanta haka. Allah ne ya nassanta cewa wanda ya kashe rai guda ɗaya, annahu man qatala nafsan, duk wanda ya kashe kowa nakra nafsan, kowace irin rai, bi ghairi nafsin, ba tare da haƙƙin rai ba, Allah ya ce gaya masa faka annama qatala nas jami'a, kamar ya kashe mutanen duk duniya ne gabaki ɗaya. Kamar ya kashe mutanen duk duniya gabaki ɗaya. Yaushe, a wata rana, da wani dalili aka cire annabawa a cikin jerin mutane? Yaushe, a wani guri, a wani dalili aka cire Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin mutum? Saboda haka a nan ma ka yi ainihin kuskuren fahimta. Ina fatan za ka gane daga wannan nasihatawa, ka gyara ainihin kurakuran da ka aiwatar. Da haka wannan tabbas kuskure ne, wannan tana cewa duk duniya an wato babu wannan mutumin, babu kaza, ba kaza, ba kaza, sannan furtawan ma ridda ce. Wallahi ka janye waɗannan lafuzan naka da gaggawa, ba wai dan ka jingina su ga ainihin Malam Abdul Jabbar ba, a'a, ko kan wani ka faɗa ka janye wannan. Domin me? Ina maka gudun kada ka fada cikin waɗanda Allah ya ce ba za su ci nasarar kiyama ta yi ba. Allah ke cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Allah yake cewa kada ku dinga faɗan cewa kaza haramun ne, kaza halal ne, dan ku kirkira ma Allah ƙarya.
Allah ya ce waɗanda duk suke ƙirƙira ma Allah ƙarya ba za su nasara ba. In har ka yanki hukuncin ridda kan wanda Allah bai zartar da hukuncin kansa ba, wallahi ka sani sai ka kare kanka a gaban Allah subhanahu wata'ala. Da haka wannan ita ce gabar magana ainihin ta uku. Gaba ta huɗu kuwa bayanin da malamin yake cewa duk abin da ya faɗa, duk abin da ya koro, shi a matsayin nasiha ya ɗauke shi. To a nan nake cewa ka tuna da zancen Imamu Shafi'i, yake cewa ta'ammadni bi nushika fi infiradi wajannibni an-nasihata fil jama'a fa inna an-nusha bayna an-nas naw'un min at-tawbih la ard istima'a. Abinda Imamu Shafi'i ya faɗa kenan, ce in za ka yi min nasiha, ka yi min nasiha a nini kadai, ka kiyaye min nasiha a gaban jama'a, domin nasiha a gaban jama'a wani nau'i ne na kunyatawa wanda ba na buƙatar jinsa. In haka ne ai ka san kana da matsayi, dan me baka rubuta leta kana mai an karar da shi kan wannan ba? Ka rubuta da yaran ku irin na malamai, ka rubuta ka tura masa, kana da kima a gurinsa mun sani, kana da daraja a gurinsa mun sani. Ba shi ba, ni ma da nake maganan kana da cikakkiyar daraja a gurina wallahi. Kuma har yanzu duk da faruwar wannan ina kallon ka da cikakkiyar daraja, kuma ina fatan wato wannan abin da ya kwararo cikin bakinka, ina fatan da lafazi mai taushi, ina fatan za ka zo ka janye waɗannan lafuzza, in ma a rubuce, in ma kuma ta hanyar voice da muke saki makamancin wannan. Kuma ina fatan Allah subhanahu wataala ya tabbatar da wannan. Sannan a ƙarshe nake ƙara da nasiha ga wannan ɗan uwa kuma malami namu, wato ainihin shi malam Mas'ud kenan. A ina mai cewa ina da imanin asalin matsalarka da malam sarki, ina da imanin ba matsala bace ta fahimtar addini, matsala ce ta zamantakewa. To in har kuwa ya tabbata matsala ce ta zamantakewa, ba matsala ba ce ɓangaren fahimta ta addini ko matsala ta saɓani na addini, ba zan so a ce wannan abin ya zama dalilin da yau wai da kai za a taru don a kai hari ga wannan malamin ba. Aƙalla wannan malamin wallahi yanzu taimakon al'umma yake nema, domin rayuwarsa tana cikin haɗari, rayuwarsa tana cikin tasku, yana cikin wato ainihin taskun rayuwa ta fuskar barazanar abokan adawa. Tun da yau har ka fara jin wani yana cewa kwanda mutuwarsa da rayuwarsa, wallahi kai ka san babu abin da mutanen nan ba za su iya yi ba, domin dama su a gurinsu jinin musulmi kamar jinin akuya haka yake. Da haka wannan akalla wannan bawan Allah, idan ba mu zo mun taru ga baki ɗaya mun mara masa baya ba, wallahi ba ma zo ainihin mai faɗa da shi kamar wannan ba. Kamar ni a yanzu da nake wannan maganar, Allah ya gani ni ba ɗan ɗariƙa Kadiriya ba ne ba, ballantana an ce ni ɗan Ashabul Kahfi ne. Sannan bil hasali tun da nake a rayuwata so ɗaya na taɓa ganin shi malam sarki ɗin ya zo wucewa ta ƙofar gidanmu akan doki, ya je ya buɗe wani masallaci a nan Indabawa. Wannan shine gani na farko da na masa, kuma har iya ban ƙara ganin shi ba. Kuma gashi ni ɗan Indabawa ne, ƙofar ɗan Agundi, amma ban taɓa ganin shi ba. Kai daidai da masallacin Ashabul Kahfi wallahi ban sani ba. Amma me ina sauraron sa ta fiskar ainihin social media, kuma ina fahimtar sa matuƙa a ɓangarori daban-daban. To in har ni na ainihin tofa albarkacin baki na dan ta'ayidi gare shi, ina ga kai wanda nake da imanin kun amfani juna da shi, wanda nake da imanin kun ka amfane shi a ɓangarori daban-daban. Saboda haka wannan ni shi ne jan hankalina da kuma kirana zuwa gare ka. Ba zan so hakan ta tabbata ba, ba zan so ya zama cewa wannan saɓanin zamantakewar da ya faru tsakaninka da shi da zai zama wato ainihin dalilin da kai ma za ka kasance cikin magautansa waɗanda za su dinga kai mai farmaki farmaki har da farmakin fitowa daga cikin musulunci.
Wannan abin yayi muni ƙwarai matuƙa, wannan abin yayi muni ƙwarai matuƙa. Waɗannan da suka gayyace ka ba masu ƙaunarka ba ne ba. Idan kun haɗa hannu da su kun wato an yaƙe su, an yaƙe shi, ƙarshe kanka za su dawo, kuma kai ma sai sun ga bayanka. Kuma ka sani, tabbatacciyar magana ce a ɗabi'ance, a rayuwance, waƙi ya nuna mana abin da kai ma wani shi za a yi maka. Aƙalla kana karantarwa. Ni ɗin nan ina daga cikin waɗanda suka amfanu da kai a ɓangarori daban-daban, duk da cewa ina da tabbacin in ka ganni ba za ka gane ni ba kuma ba ka shaida ni ba, amma na amfanu da kai a gurare daban-daban, kai ma kuma ta hanyar social media. Ina da tabbacin kana da yawa daga cikin waɗanda kake ilmantarwa. Ba na maka fatan faruwar makamancin abin da a yanzu ya faru da shi malam sarki da kai da shi, wato abin da ya faru tsakaninku da shi, ba na fatan hakan ta faru tsakaninka da kai da wani ɗalibi naka. Wanda kuma waƙi ya nuna cewa duk abin da kai ma wani, ƙarshe kafin ka bar rayuwarka zai iya faruwa da kai. Ni ina mai matuƙar fatar rayuwarka ta zama mai cikakkiyar albarka, kuma ina fatan ka bar duniya da albarka, kuma ina fatan iliminka ya amfani addinin musulunci, iliminka ya yi amfani wajen kare martaba da girman annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba na fata ko da minti ɗaya iliminka ya tafi a banza ta yanda baka amfanar da addininka wani ɓangare da in an je alkiyama za ka yi alfahari da wannan abun ba. Wannan shine kirana, wannan kuma shine jan hankalina. Kuma ina kira ga abokaina waɗanda suke ainihin a cikin makarantar Ashabul Kahfi akan cewa da kuma akan cewa kar wannan malami ya ayyana janye zantukansa ko ya ayyana neman afuwa kan abin da ya gudanu a bisa ga sharrin shaidan, ya ayyana ainihin nadamarsa kan abin da ya faɗa, ku kuma ku wato ainihin turje akan cewa ba za ku aminta da shi ba, munafiki ne kaza da kaza. Ina ganin wannan bai dace ba, ina ganin wannan bai dace ba. Allah ya ja kunnen mu da cewa wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Yace mutane su yi afuwa, su kau da kai, su dinga yin rangwami. Idan kun ce ba za ku yi ba, Allah ya ce shin ba kwa son Allah ya muku ne? Da haka in har wannan malami ainihin ya janye waɗannan zantuka nasa kuma ya nemi dawowa a haɗu tare a yi wa Allah aiki, ina mai kira in dai har dan wato tun da dai mun tabbatar dan Allah ake yi, a yi haƙuri, a kau da kai, a manta da komai. Da yawa muna wa Allah laifuka yana yafe mana, to kuma ina ga ainihin tsakanin mutum da mutum. Da haka za mu fahimci waɗannan abokai namu ainihin suna neman afuwar Allah a lokacin da wancan malami ya yi nadama, ya wato ya nemi afuwa kan abin da ya aiwatar. Za mu fahimci suna neman afuwar Allah a lokacin da suka karɓa. Amma za mu fahimci waɗancan abokai namu da sa'anni namu ba su wato ba su san rahamar Allah ko abuwarsa a lokacin da suka turji ƙasa suka ce su ba za su karɓe shi ba, ba za su amince da shi ba kenan. Allah ya faɗa yana cewa wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina tabtaghuna arabal hayatid dunya. Wannan shine jan hankalin alqur'ani, wannan kuma shine jan hankalin da ainihin nake yi wa ƴan uwa gabaki ɗaya. Ina fata Allah subhanahu wataala yayi mana gaman katar baki ɗaya. Na san wannan muryar bakuwa ce ga dukkanin wanda zai saurare ta. A ainihin wannan murya, murya ce ta ɗaya daga cikin ɗalibai na Sheikh Malam Muhammad Usman Ɗangungu Kaduna. Ɗalibi ne wato ga Sheikh Malam Usman Ɗangungu Kaduna. In ka san shi a matsayinsa na addini, haka ni ma nake. Don haka ya zama dole a kanmu, ya zama wajibi a kanmu, ba wai sai wanda muke a kan mu'taƙadi ɗaya da shi a addini ba, a'a, dukkanin wanda Yake yunƙurin ba da gudunmawa ga addini, yake yunƙurin ainihin raba wannan addini da tatsuniyoyin da aka jingina wa addinin, wallahi a shirye muke mu goyi bayansa. Kuma muna mai kyautata da toga wannan shehin malami, matuƙar ya mutu akan wannan turba, akan wannan mataki nashi, muna masa fatan samun rahamar Allah subhanahu wata'ala. A nan zan dakata, kuma ina fata Allah subhanahu wata'ala ya yi mana gaman katar duniya da lahira, ya sa mu komai dan shi, ya ba mu ikon aikata komai dan shi, ya ba mu ikon wato sanya ikhlasi a cikin zukatanmu, ya ba mu ikon wato mai da ikhlasi a matsayin ainihin sikiyarin rayuwarmu gabaki ɗaya. Muna fata Allah ya gafarta mana kurakuranmu ya kuma karɓi daidanmu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ina fata alkhairi ga kowa ku. Alhamdulillah.